Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan ranar ta yau Talata, 30 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Talata 30 ga watan Mayun shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Alheri da kanin labaran duniya.
To Mahmud, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi alkawalin haɗa kan ƙasa da kuma aiki ba sani ba sabo a jawabinsa na farko bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Masu zanga-zanga da dama sun yi gama da jami'an tsaro a Dakar, babban birnin ƙasar Senegal, jiya Litinin bayan da aka hana su zuwa gidan wani ɗan siyasa. Kana shugaban Amurka Joe Biden ya yi Allah wadai da sabuwar doka hana luwaɗi da aka kafa a ƙasar Uganda da ya bayyana a matsayin abin kunya.
Kanin labaran duniyar kenan. To a Najeriya, bayan da aka rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin sabon shugaban Najeriya, ko yaya dangantaka za ta kasance tsakanin fadar shugaban ƙasa da sabuwar majalisar dokoki ta 10?
Mun ɗauri niyya mu ba wa gwamnatin goyon baya irin wanda ta dace, ba goyon baya da za ta walakantar da majalisa ba, ba goyon baya da za ci amanan al'umma ba, goyon baya akan abin da ya dace na gaskiya ya dace a yi ƙasa ta gyaru.
Sannan za ku ji shirin Tsaka Mai Wuya wanda Ali Mustapha Sokoto zai gabatar, inda zai yi waiwaye kan gwamnatin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da kuma kalubalen da ke gaban sabuwar gwamnatin shugaba Tinubu. Amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Ga cikakkun labarai, mai karantawa Alheri Grace Abdu. Jiya Litinin aka rantsar da Bola Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, ƙasar da tafi kowace yawan al'umma a nahiyar Afirka. Bola Tinubu, ɗan shekaru 71, ya karɓi mulki a hannun Muhammadu Buhari biyo bayan zaɓen da aka gudana a watan Fabrairu. Tinubu ya karɓi mulki a daidai lokacin da 'yan Najeriya da dama ke fama da matsanancin kuncin rayuwa. Rashin aikin yi ya kai wani manzanin kakanikayi yayin da tsadar rayuwa ta kai matakin da ya shige abin da aka gani cikin shekaru 18, inda ya karu da kashi 22 cikin 100. Jam'iyyun hamayya na kalubalantar zaɓen a kotuna yayin da matasa a Najeriya da dama suka nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen. Sai dai Tinubu ya ci alwashin haɗa kan ƙasa. Najeriya ke kan gaba a jerin ƙasashen nahiyar Afirka masu albarkatun mai, sai dai tana fama da rashin shugabancin ƙwarai da cin hanci da rashawa da ya yi kanta a ƙasar. Muna da ƙarin bayani bayan labarai. Masu zanga-zanga da dama sun yi gama da jami'an tsaro a Dakar, babban birnin ƙasar Senegal, jiya Litinin bayan da aka hana 'yan majalisa da magoya bayan su zuwa gidan wani fitaccen ɗan siyasa ɗan jam'iyyar hamayya da ake tuhuma da laifin fyaɗe da kuma cin zarafi. 'Yan sanda sun harba barkonon tsohuwa kan masu zanga-zangar da suka gina shingaye na wucin gadi a kan ɗaya daga cikin manyan titunan birnin Dakar, suka kuma cinnawa motoci da wani gidan ginin ma'aikata wuta a wata unguwa. Wannan dai shine zagaye na baya-bayan nan da aka kwashe watanni ana tashe-tashen hankula sakamakon ƙin fita fili da shugaba Macky Sall ya yi, ya ba da tabbacin cewa ba zai sake tsayawa takara a karo na uku ba, yayin da kuma ake kalubalantar ƙararraki da aka shigar a kotuna akan babban abokin hamayyarsa Usman Sonko, wanda ya musanta aikata ba daidai ba, ya kuma ce tuhumar da ake masa bita da kullun siyasa ne da nufin hana shi tsayawa takarar shugaban ƙasa a watan Fabrairu mai zuwa. Ministan cikin gida na ƙasar Senegal ya ce ayarin na ranar Lahadi ba su nemi izini ba kuma an dakatar da su ne saboda dalilai na tsaro. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi Allah wadai da sabuwar dokar hana luwaɗi da aka kafa a ƙasar Uganda da ya bayyana a matsayin abin kunya da kuma mummunan take hakkin ɗan adam na duniya. A cikin wata sanarwa da ya fita jiya Litinin, Biden ya ce dokar ita ce mataki na baya-bayan nan a jerin take-taken kin wato take hakkin ɗan adam da cin hanci da rashawa a Uganda. Membobin ƙungiyar 'yan luwaɗi da maɗigo na Uganda sun nuna kaduwa bayan zartar da dokar haramta luwaɗin da maɗigo wanda shugaba Yoweri Museveni ya sanya wa hannu a jiya Litinin, suka kuma yi kira da a soke ta yayin da suka ce za su shigar da ƙara. Masu sukar sun ce dokar, wacce ta ba da damar ɗaurin rai da rai da kuma hukuncin kisa a wasu lokuta, ta yi tsauri kuma ta kasance mafi tsanani a duniya.
Sabuwar dokar ta fayyace cewa ba za a tuhumi mutum domin ya fita ya bayyana cewa shi ɗan luwaɗi ba, amma ta ce za a yankewa wanda ya aikata luwaɗi hukuncin ɗaurin rai da rai.
Nan ba da jimawa ba Alheri za ta sake dawowa da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bar mu duba wannan rahoto. A Najeriya, sabon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta yi aiki tare da majalisar dokokin ƙasar wajen gudanar da al'amuran raye ƙasa. Tinubu ya bayyana hakan ne a jawabinsa na farko da yi bayan rantsar da shi da aka yi a matsayin shugaban ƙasa, sai dai wasu sabbin 'yan majalisun sun bayyana ra'ayi mabambanta akan batun yin aiki da ɓangaren na zartaswa. Wakilin Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani daga Abuja.
Jawabin shugaba Bola Ahmed Tinubu na nuna zummarsa ta neman haɗin kai da sashen majalisa wajen gudanar da lamuran mulki, don zaman doya da manja na sasan biyu kan kawo cikas ga gwamnatin demokradiyya matuƙar ba za ta riƙa karya doka da gangan ba. In za a tuna, ba kamar yadda aka samu rashin fahimtar juna tsakanin gwamnatin Buhari a wa'adinta na farko da majalisa ta takwas ƙarƙashin Bukola Saraki. An samu sauyi a ƙarshen wa'adi a majalisa ta tara mai gama aiki ƙarƙashin Ahmad Lawan da aka ɗauke ta a matsayin 'yar amshin shata ta gwamnati da ta bar gado. Sabon sanata Ahmed Aliyu Wadada, wanda tsohon ɗan majalisar wakilai ne, ya ce sam ba za su zama 'yan amshin shata ba.
Mun ɗauri niyya mu ba wa gwamnatin goyon baya irin wanda ta dace, ba goyon baya da za ta walakantar da majalisa ba, ba goyon baya da za ci amanan al'umma ba, goyon baya akan abin da ya dace na gaskiya ya dace a yi ƙasa ta gyaru, muna da niyan ba da wannan goyon baya. Amma in ta wuce layi, za ta kai ga take hakkin talaka, za ta kai ga lalata ƙasa, ko ya ake so ba za mu yi ba, ni kuma zan kasance kan gaban yaki kan wannan.
Wato ba za ku zama 'yan anshin shata ba kenan.
Bai yiwuwa mu zama 'yan anshin shata wa kowa a wannan lokaci.
Shi kuma ɗan majalisar wakilai daga Jos Basa a jihar Filato, Muhammad Adam Alkali, ya nuna gamsuwa ne da salon mulkin Buhari da kuma shigowar Tinubu.
Babban abin farin ciki shine mutum ya fara abu ya gama lafiya. Da haka muna taya mai girma tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya mulki shekara 8 kuma ya gama lafiya. Ɗabi'un Buhari duka kyawawa ne. Abin da shi wannan shugaban kasa ya fi kamata mai da hankali a kai shine haɗa kan ƙasa. Zaɓensa ya jawo kace na ce, ya raba kan al'umma da ƙabilu da addinai. So babban abin da ya kamata ya fara mai da hankali shine haɗa kan al'ummar Najeriya ba tare da bangaranci na addini ko na ƙabilanci ko na shiya ba. Abu na biyu shine maganan tsaro. Wannan abu ne da ya daɗe yana cima 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya. Abu na ƙarshe shine maganan talauci.
Shugaban jam'iyyar SDP da ya halarci taron rantsuwar, Shehu Gabam, ya shawarci 'yan majalisar ne da su riƙa duba bukatun ƙasa fiye da na jam'iyya wajen gudanar da ayyukansu na dokoki.
Na farko, a tunaninmu Najeriya ta ci gaba, muna da population da yake ɗara miliyan 200. Dole a buɗe hanyar tattalin arzikin ƙasar Najeriya, wato Land Use Act. A bar states su yi amfani da arzikin da Allah ya ba su, su kirkiro shi, su sai da shi, sannan su ba federal certain percentage. Na biyu, mun gaya musu cewa ya kamata local government su samu direct autonomy, saboda samu arziki daga local government, a dakatar da mutanen da suke barin ƙauyuka suna tahowa state, suna tahowa capital na Abuja saboda babu abu ne.
A watan nan na Yuni mai shigowa za a rantsar da sabuwar majalisar, wacce ita ce ta 10 a tarihin dimokuraɗiyyar Najeriya. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Rundunar sojan Jamhuriyar Nijar ta sanar jiya Litinin cewa an kashe masu ra'ayin jihadi a 57 da suka hada da manyan jami'an ƙungiyar IS a wani samame na haɗin gwiwa da aka kai da Najeriya. Sanarwar ta ce farmakin da aka yi na tsawon kwanaki 22 da aka kawo ƙarshe a ranar Lahadin da ta gabata, an auna wata maɓoyar 'yan ta'adda ta Daesh a yammacin Afirka a garin Erege da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya da ke kan iyaka da Nijar. 'Yan ta'adda 55 da aka kashe sun hada da manyan hafsoshin soji da dama da kuma shugabannin addini na ƙungiyar. Sojoji biyu ne suka mutu, sannan uku kuma suka samu raunuka yayin da aka kai farmakin.
Yayin da kuma aka lalata motoci 13, babura 13 da kuma motoci da aka ɗana wa nakiya guda biyar. Yankin tafkin Chadi da ke da faɗin gaske da ya ratsa ƙasashen Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi ya yi ƙaurin suna a kasancewarsa mafakar mayaƙan jihadi na Boko Haram da kuma ISWAP. Daga ƙarshe, ana ci gaba da harbe-harbe da kone-kone a jihar Manipur da ke arewa maso gabashin India, inda aka yi artabu tsakanin jami'an tsaro da 'yan tawayen ƙabilu a ranar Lahadin da ta gabata, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane biyar. Jihar da ke da makwabtaka da Myanmar ta shafe makonni tana fama da tashe-tashen hankula bayan da membobin waɗansu ƙabilu da akasarinsu Kiristoci ne suka yi gama da mabiya addinin Hindu masu rinjaye kan bukatunsu na cin moriyar tattalin arziki na musamman. Fiye da mutane 77 aka kashe a faɗan da ya kasance rikicin ƙabilanci mafi muni da jihar ta fuskanta cikin shekaru da dama. Ɗaruruwan mutane sun jakata yayin da sama da 35,000 suka rasa matsugunansu.
A gaida Alheri Grace Abdu ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu agogo nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 dare ne da minti 12, 6 na safe kenan da minti 12 a Nijar, Najeriya, Kamaru da Chadi, 5 na safe kenan da minti 12 a Ghana. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika a kodayaushe za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Lokacin da Buhari ya zo ana sai da buhun shinkafa ₦7,000. Nawa ka saya kai? Buhari ya samu ana sai da fetur ₦64. Yau nawa ake sayarwa? Buhari ya samu ana sai da dala ₦157. Yau nawa ake sayarwa?
700 da wani. Tsammanin da suke da shi shine in Buhari ya zo, kamar wani switch ne za a samu wanda in ya kunna kashe, kamar lantarki na yana canza, ko kuma tsaya ya ce kun fa kun abu ya faru.
Komai al'ummar Najeriya sun yi wa Buhari uzuri. Shugaban da aka yi a Najeriya ba wanda al'ummar Najeriya suka yi masa uzuri suka ba shi dama ya yi abin da yake so kamar Buhari.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Yau da gobe da bata bar komai ba ta sa yau Muhammadu Buhari ya koma tsohon shugaban Najeriya bayan gagarumin shagalin da aka yi Abuja na rantsar da magajinsa, wato Sanata Bola Ahmed Tinubu, da kuma shi ma mataimakinsa Kashim Shettima a matsayin sababbin shugabannin Najeriya. Da yake yanzu Najeriya ta sauya sabon shafi, ya 'yan Najeriya suke kallon gwamnatin shekaru 8 da wa'adodi guda biyu da suka gabata a ƙarƙashin mulkin tsohon shugaba Muhammadu Buhari?
Sunana Jauro Hamadu daga Gombe. Shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsakani da Allah, bai cimma burinsa ba. Dalili kuwa shine duk ɗan Najeriya babu wanda bai yi tsammanin cewa Buhari idan ya zo ya zama shugaban ƙasa abun da Najeriya za ta kasance ba a halin da muke ciki yanzu ba. Abun baƙin ciki, da kalma da bakinsa ya ce za a sai da litan mai ₦40, aka wayi gari ana sai da litan mai ₦200. Yanzu gas lita ɗaya, sanda muka sai gas ₦1,000 lita ɗaya. Arewa meye muka yi ribanta a kai? Babu.
Sunana Injiniya Ahmad Zakari Nguroje. Ɗaya daga cikin alkawarin da shi shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka a lokacin da yake neman a zaɓe shi shine idan aka zaɓe shi ya zama shugaban kasa, zai farfado da tattalin arzikin Najeriya. To a wannan fiskan ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske domin ya farfado da tattalin arzikin kasa. Nan ma an samu matsaloli ƙwarai da gaske, amma za a iya cewa ya samu kashi 60 daga cikin 100 wajen tabbatar da Ya farfado da tattalin arzikin Najeriya. Saboda haka za mu iya cewa daga cikin alkawuran da shi shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka wa 'yan Najeriya, ya samu kashi 70.5 daga cikin 100.
Haka ne. To a cikin wannan shiri, wanda shine kashi na biyu na muhawara ta musamman da muka shirya a kan canjin mulkin da aka samu a Najeriya, inda muka gayyato manya-manyan jigogin manyan jam'iyyu guda huɗu da suka hada da Salihu Mustapha na APC da Yunusa Tanko na Labour da Buba Galadima na NNPP da kuma Dodo Oroji na PDP. Yau za mu baiwa shi Mustapha Salihu na APC ne dama ya kare kansa daga zarge-zargen da ya sha fama da su a kashin farko na wannan tattaunawa daga wurin abokan tattaunawa tashi ko kuma abokan muhawarar tashi. Malamai, mu je.
Comrade Mustapha Salihu, me za ka ce? Ka ji abin da
A'udhu billahi samil alim min shiga rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai bai ma ji bayanai, ba na so in yi korafi akan bayanan da suka yi. Domin ba na so in mai da abun personal, ina so in yi magana ne akan alƙaluma, ba in yi magana akan mutane ba. Dukkan su kowa, kamar wanda ya magana na farko, injiniya, da shi dokta, a duka sun yi magana yadda aka yi aka fara jam'iyyoyin nan da su. To mu ma da muke zuwa nan da aka fara su. In kuma za mu je mu yi maganan mutane, kamar shi injiniya yana ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyya a lokacin da muka yi CPC.
Shi ne ma sakatare.
Shi ne sakatarensa. Kuma shi ma muna in za mu yi ƙorafi, muna da ƙorafi akan yadda ya shugabancinsa. To ba na so mu kuma wannan gefe, ina so ne mu magana kan kalma na gwamnati.
Me muku jagoranci Akwai hukumar shekara 8 ne
Na abin da ya ba da. Shekara 8 na shugaba Muhammadu Buhari. A tabbas mutane suna da tsammanin da suke da shi shine in Buhari ya zo kamar wani switch ne za a samu wanda in ya kunna ya kashe Najeriya ta canza, ko kuma ya tsaya ya ce kun fa kunu, abu ya faru.
kamar wutar lantarki.
So a wannan shine tsammanin da mutane suke da shi. Sannan bala'in da Buhari ya samu Najeriya inda take a lokacin, ina so in tsokaci a kai kaɗan. Lokacin na san cewa akwai jihohi 21 wanda ba su iya biyan albashi, na farko kenan. A lokacin na san cewa masallatanmu a nan Abuja da coci-coci ɗinmu a nan Abuja baka zaga je ba, domin ana shigowa a sa bom a gaba ɗaya gefen inda na Abuja. In fact, an yi attacking United Nations, an yi attacking Force Headquarter a nan cikin garin Abuja a lokacin. Kuma attack ɗin nan ba wai a za a yi shi yau gobe, kusan kullum. Yau an ga a Kubawa, gobe za a yi shi a Yana, gobe za a yi a za a yi nan. Sannan haka nan wani biranen na san akwai lokacin da aka Kano, cikin garin Kano kanta ya kusan awowi kusan sha wani abu ba ta hannun gwamnati, tana hannun yaran Boko Haram. Allah ya sa lokacin nuna Kano don Juma'a wanda abin ya faru. So ba mun sani. Sannan a harkar tsaro da abin da na sani kenan, don ni da yake magana ina da digiri na digirgiri, wato dokta kenan akan harkar tsaro, security studies, a wanda abin da na karanta kenan. Kuma na aikin soja, na san a lokacin ina cikin wanda suke fara da Boko Haram da farko kafin na bari na shiga siyasa. So na san me muke ciki a lokacin nan. Sannan da Buhari ya karɓi mulkin nan, ya zo ya samu cewa fuskar Najeriya babu komai. So dole ne ya zama cewa mun shiga recession.
Shi yasa ake ta aka karɓi bashi ke.
Ai an shiga recession, an fita, an sake shiga recession, an fita.
Injiniya Buba Galadima, duba mana yanzu, bari ma mu shiga ma tunda na lura an fara kawo magana ayyukan gwamnati. Shugaba Buhari ya yi alkawari uku wanda kana ɗaya daga waɗanda suka fara tallata waɗannan abubuwan a duniya. Ya yi maganan tattalin arziki, maganin harkar cin hanci da rashawa, tsaro da sauransu, musamman ma wani abubuwa guda uku. Shin me yasa a tunanin ka, me yasa ake cewa bai cimma waɗannan? Yawanci yana da suna cewa ba abin da bai cimma waɗannan ba.
To, kai ka san mutanen Najeriya suna alƙalan kansu. Ko ya cimma ko bai cimma ba, sun fi kowa sani. Buhari ya fito daga jihar Katsina. A yanzu nan da nake gaya maka, a jiya jiya akwai ƙauyen da aka tayar a Katsina. Me aka yi?
Barayin mutane.
To, haƙƙi ne na shugaban ƙasa, domin tsaro da soja da polis duka a hannun shugaban ƙasa suke, ba a hannun gwamna ba. Yau kenan. Na biyu, lokacin da Buhari ya zo ana sai da buhun shinkafa naira 7,000. Yau nawa ka saya kai a bayan nan?
Ya kai wajen 50 dai haka.
Buhari ya samu ana sai da fetur naira 64. Yau nawa ake sayarwa?
Yanzu yana kaiwa naira 190 da wani abu.
Buhari ya sami ana sai da dala naira 157. Yau nawa ake sayarwa?
700 da wani abu.
So ai abin an ce da kare ana biki a gidansu. Ce ya gani a ƙasa. Ba komai, al'ummar Najeriya sun yi wa Buhari uzuri. Shugaban da aka taɓa yi a Najeriya, ba wanda al'ummar Najeriya suka yi masa uzuri suka ba shi dama ya yi abin da yake so kamar Buhari. Kuma zan inda Buhari zai ɗauke mu ya mai da mu lokacin da Jonathan ya bari, wallahi tallahi tafi za mu yi masa har mu raka shi zuwa Daura.
A wannan alƙaluma da shi ne ya amfani da shi alƙaluma ne wanda bai da su ba. Domin ba za ka yi titin Najeriya ita kamar ita ƙasa da ita kaɗai ba za ka yi titin duniya ba. Maganar dala kan wani ƙasar yanzu.
Ya manta cewa da Buhari muka yi ta zanga-zanga kan irin wayannan abubuwan da muke zance a ƙasar nan. Najeriya sun manta ne. Ni ba sai da aka yi min ɗaurin cin amanar ƙasa saboda mun shirya zanga-zanga da shi da Ojukwu da Balarabe Musa da Falaye da Tunji Braithwaite da sauranmu.
Dukkan mu nan.
Dukkan mu nan. Wannan sun zo cin arziki ne.
Injiniya, mun ci cin arziki. Domin da kuɗi ne muka yi siyasa. Ba zai mu da cin arzikin siyasa ba.
Wallahi ne ko ka fara ba zan yi ba.
Kawo kuɗi muka yi da jami'a ce ta ci albarkacin ma mutane da jami'a ba.
Ku dinga maganar cewa
Sun ci ilimin takara mun a da mu da inda kuna sau amma saboda
maka bayani.
Ni na san da ce jam'iyya Kuma ci sabo.
Maka bayani.
Ina ne gonar
A ina ko ina Najeriya.
da To ai jimana da wanda ya san ji dai
Kasuwa ne sama
Amma
ka ce ka ci da mu kuma ka gina muku ne ina ka ko kwashe.
Kuma wasu ba ta yi idan ana so a fahimci maganar a yi ta. Injiniya ka amsa magana.
Wanda yake dole mai da martani da wanda ya ɓadda dukiyarsa da wanda ya sadaukar da ransa, wanne ne fi zama?
Wanda ya sadaka daga nan shi ne ya shi zama abin.
Buhari ya fi kowa sani. Ni muka je muka tashi cikin siyasa, shi yana ina 2002.
A ni na san lokacin da
January a gidan Bashir Dalhatu na kira mitin na mutum 34, su Wadana, su Dan Dr. Abdulkadir, su Bashir Dalhatu, su Sule Ahama, su Dr. Yadudu, su Abubakar Musa Yaburi da sauranmu. Saboda irin abubuwan da Obasanjo yake wa 'yan arewa ana kashe su OPC a Lagos, da kuma irin abin da yake wa iyalan Abacha. Muka zauna muka yi nazari yaya za mu taka masa birki.
Na san lokacin da
Muka ɗauki muka ce a je a yi wa Buhari magana, Sanda Awoni magana, a je a yi wa Umar Shinkafi magana. Sanda Awoni ya ce baya yi domin shi ya kawo Buhari. Shinkafi ya ce duba mu goya Obasanjo baya in zai tafi ni ma ya taimaka min in zama. Buhari ne in mun je gun shi sai ya ɗau takarda yana karantawa. Ba zaɓin duniya nan da bai wa 'yan siyasa ba. Uwa uba maciya amana, in yanzu mun sa shi a gaba, shi in ya juya za mu ɓace in an ba mu kuɗi. Mun fi shi halarci.
To a gaishe ku, to nan za mu ɗiga aya sai Allah ya kama rana wa cewa muna fatan mu dawo mu ci gaba da kawo muku ci gaba wannan muhawara tsakanin waɗannan jigogi na manyan jam'iyyun Najeriya. Kuma a shiri mai zuwa ɗin za mu ji shin waɗanne abubuwa ne Buhari ya kasa yi wanda dole sai ita sabuwar gwamnati ta tunkare su. Sannan kuma akwai wani abu koda guda ɗaya ne da 'yan adawa za su dubi Buhari su jinjina masa a kansa. Sai ku jira mu a rana wata domin ci gaba wannan muhawara. Yanzu muna gode wa bakin namu Salihu Mustapha na APC, Yunusu Tanko na Labour Party, Buba Galadima na NNPP da Dodo Oroji na PDP, sannan da shi jigon tafiyar Nasiru Adamu El-Hikaya, wakilinmu na Abuja da ya haɗa su ya shirya wannan muhawara tsakanin su. A madadin su duka, ne Aliyu Mustapha Sokoto a Washington. Ku huta lafiya.
To madalla, yanzu kuma ga wannan saƙon.
Baki.
Baki.
Baki mai yanka wuya. Shiri ne da zai riƙa duba lamuran siyasa kama daga tsayar da 'yan takara, gangamin yaƙin neman zaɓe, alkawuran siyasa da romon dimokuraɗiyya, har ya zuwa dambarwa da cece-kucen siyasa a ƙasashen duniya daban-daban, musamman a nahiyar Afirka. Ku kasance da shirin a kowace ranar Laraba. Shirinmu na safe ƙarfe 6 agogon Najeriya da Nijar, 7 agogon GMT da Ghana.